Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, shirin ilimi hasken rayuwa, shirin da yake zuwar muku kai tsaye daga wannan tasha ta ku mai ɗimbin albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar da aka saba, muna tare da Sheikh Abdulrahman Adam, wanda yake kasancewa tare da mu kuma yake shayar da mu a cikin wannan shiri din. Za mu gabatar da shi gare ku masu kallon mu. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Muhammad.
Muna yi muku barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Sannu, Malam Muhammad.
Sannan ku. To, insha Allah masu kallon masu girma, kai tsaye za mu haɗa ku da su malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya a shirye-shiryen da suka gabata. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Allah gafarta malam, bismillah ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Muhammad, kamar yadda kuka ambata, har yanzu dai muna cikin shi bahasin da ya kasance muke tattauna a ƙarƙashin shi wannan sunan shiri ɗin, wato ilimi hasken rayuwa, wato almasadar tashri.
Na'am.
Wanda a satin da ya gabata mun yi ko mun shiga cikin muƙaddima ta farko ta marhala ta farko ta malam, inda yake cewa Na mataki na farko, inda yake cewa bayan ya kasance mutum ya yi imani da Allah, sannan kuma ya yi imani da Islam, sannan Na musulunci, sannan ya yi imani da shari'a, wanda a zaman da ya huce daidai gwargwado mun yi bayanin ma'anar imani da shi kansa Islam, wato addinin musulunci kenan, da kuma alaƙa da take tsakaninsu, ta yadda zai kasance dole sai da ɗaya, har ma muka karanto ruwaya wanda ya kasance Allah baya karɓar ɗaya face sai da ɗaya, ba bi ma'ana maza baya karɓar imani sai tare da Islam, baya karɓar Islam sai tare da imani, wanda shi Islam yana da martaba ko kuma yana da matsayi wanda ya kasance marhala ce ta aiki, wanda suka kasance su waɗansu sharika ne, ya kasance sun yi tarayya ta inda ɗaya baya cika sai da ɗaya.
Mataki na farko kenan. Musulunci.
Wanda muka yi bayani akan abin da ya shafi shari'a, wace irin shari'a ake nufi, shari'a ita ce ta fiyayyen halitta. To bayan mutum ya yi imani da dukkanin waɗannan abubuwa ɗin wanda malam ya ambata guda uku, zai kasance yanzu wata mas'uliya ta hau kansa a matsayinsa na wanda yake amsa sunan bawa, na cewar yanzu akwai wani abu da ya hau kansa, akwai wata mas'uliya da ta hau kansa, shine ya kasance ya yi imtithal, ai bi ma'ana ya masala, ya yi aiki, ya yi riko da inda aka ce Allah abin da ya ce a bari a bari, inda aka ce a yi kuma a yi, Na'am, a aikata.
A aikata.
Ta yadda zai kasance dukkanin ta a ina zai kasance ya masala wannan, inda aka ce a yi a yi, inda aka ce a bari a bari, zai aikata haka din. Ta yadda zai kasance a dukkanin tasarrufat ɗinsa, dukkanin taharrukat ɗinsa, dukkanin ayyukansa, dukkan motsinsa, sawa'un faɗi ne ko kuma aiki ne, ya kasance yana yin su daidai da shari'a.
duk motsinsa, Haka.
Sawa'un a ɓangaren mu'amala ne ko kuma a ɓangaren ibada ne.
Na'am.
Ta yadda zai zama wajibi a kansa ya san dukkan abubuwan nan da zai yi, menene mahangar shari'a a kai. Shine da ta'abirin malaman usul suke cewa al-mawqiful amali. Menene mawqiful amali tijah ɗin wannan aiki ɗin da yake so ya yi, ai ga wannan aiki ɗin da yake so ya aikata, sawa'un abin da ya shafi faɗi ne ko kuma abin da ya shafi aikatawa ne. Na'am. Sannan bayan ya sani, to yanzu abin da ya hau kansa a dukkanin tasarrufat ɗinsa, ya san meye shari'a ta wajabta masa a wannan aiki ɗin, sannan kuma ya zai yi wannan aiki ɗin a abin da yake so ya tashi da shi a wannan aiki din. Misali, idan ɓangaren ibada ne, sawa'un sallah ne, azumi, zakka ne, khumsi ne da sauransu, to ya san meye shari'a ta farlanta masa a nan, sannan kuma ya san ya zai yi wannan, ya san shi wannan abin, sannan kuma ya san ya zai yi bayan ya san me shari'a ta farlanta masa, sannan kuma ya zai yi shi wannan abin da shari'a ta farlanta masa ya yake, sannan kuma ya zai yi a abin da ya shafi wannan abin.
A ɓangaren ibada, sawa'un sallah ce, azumi, zakka da sauransu, ko kuma a ɓangaren mu'amala ne, misali auratayya ne, cinikayya ne, noma ne, bashi ne, shine abin da ya shafi kamar dain, ko kuma nasi'a ce, ko jingina, ko ma menene.
Haka. Mm. Mm. Ko jingina ko wani abu. Mm.
Saboda babu wata waƙi'a, kamar yadda za mu malam zai ambata mana a nan gaba, babu wata haditha, babu wani tasarrufi da mutum zai yi face akwai mawqifil amali wadda shari'a ta tsayar akan wannan al'amari din a koma menene, sawa'un ibada ne ko kuma mu'amala.
Mm. Mm. Haka. Mm. Na'am.
Bayan wannan muƙaddimar da malam ya gabatar, kaga kenan yanzu bayan mutum ya yi imani da sauransu da Allah da addini da shari'a, akwai wata mas'uliya da za ta hau kansa.
Haka.
Sai yake cewa wannan mas'uliya din ko kuma wannan abin da ya hau kan nasa wanda ya shafi dukkanin ayyukansa, da a ce kaga kenan hukunci kenan, hukuncin duk abin da zai yi san wannan hukunci din.
Mm. Mm.
To da a ce ahkam, hukunce hukunce sun kasance a bayyane suke, bi ma'ana ma za kowa zai iya gane su akan abin da ya shafi kowace waƙi'a, ai bi ma'ana ma za kowane abu da yake so ya yi, sawa'un ɓangaren ibada ne ko kuma mu'amala ne, ga kuma kowa.
Haka. Mm. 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 Ko ɓangaren mu'amala. Mm.
Da a ce hukunce-hukuncen a bayyane suke a gurin kowa akan dukkan abin da ake da buƙatar mutum ya tashi da shi ya san me hukuncin wannan al'amari ɗin, to da zai kasance al'amari ne mai sauƙi a gurin kowa ya iya sanin me ya hau kansa in ya zo aikata wannan al'amari ɗin.
Mm. Haka. Haka.
To amma sai ya kasance hukunce-hukunce ba su zama wadiha ba, ba su zama badihiya ba, ba su zama al'amari wanda yake a bayyane ba akan kowace waƙi'a ba.
A bayyane ko a fili. Mm.
Ballantana har ya kasance idan mutum ya tashi zai aikata wannan al'amari ɗin, ibada ne ko mu'amala, ya kasance ya iya fahimtar me hukuncin wannan al'amari ɗin a bayyane cikin menene, cikin sauƙi, ba tare da wani tashin hankali ba misali, ko kuma ba tare da ya shiga wani kai kawo ba na cewar me zan yi yanzu, ko kuma ya zan yi, ko abin da ni daidai ne ko kuma ba daidai ba ne.
Mm. Wani yanayi, na'am. Ba daidai ba, haka.
Don haka sai ya kasance al'amura ɗin, hukunce-hukunce ɗin akan kowace waƙi'a ko kuma akan kowane abu da ake so a yi bata zama badihi ba, bata zama menene, abu bayyana ba.
Mm. Mm. Ba su zama abubuwa da suka a bayyane a fili ba.
A hasantum, ta yadda zai kasance ma har sauran mutane da suke so su aikata waɗansu abubuwa su iya gane wannan hukuncin wannan abin da nake so in aikata shine abu kaza.
Mm. Na'am.
Don haka sai ya kasance akwai buƙatuwar a yi dirasa mai faɗi, mai tsayi, mai zurfi, domin ya kasance an fiffito da waɗansu hukunce-hukunce waɗanda za su kasance a bayyane, ta yadda zai kasance idan mutane sun buƙaci za su aikata wani abu da ya hau kansu bayan sun yi imani kamar yadda muka ambata, sawa'un ɓangaren ibada ne ko mu'amala ne, cikin sauƙi za su iya gane me hukuncin wannan al'amari ɗin, me ya hau kanmu, kuma ya za a yi mu sauke wannan abin da ya hau kan namu, kuma ta yaya da wace kaifiya shari'a ta tanada za mu sauke wannan al'amari ɗin da ya hau kanmu.
Mm. Haka. Mm. Mm. Haka. Mm. Mm. Haka.
Kafin malam ya ci gaba gurin bayyana yanzu yanda za a yi a iya fitar da waɗannan hukunce-hukunce ɗin ta yadda zai kasance mutane sun fahimci hukunci ɗin cikin sauƙi, tunda yanzu al'amari ne ba mai sauƙi ba, sai ya ce me dalilin da ya sa hukunce-hukunce ba su kasance cikin sauƙi ba, ba su kasance a bayyane ba, ta yadda zai kasance kowa zai iya fahimta.
Na'am. Mm. Mm. Haka. Mm. A bayyane ba ta yanda kowa zai iya fahimta ya gane ya aiwatar.
Ahsantum. Sai ya kawo mana dalilai kusan guda biyar.
Mm. Na'am.
Dalili na farko sai yake cewa bu'd na zamani, kamar nisantanmu da zamani,
Mm. Mm.
daga zamani na mai zamani na tashri, zamani na shari'a.
Na'am. Mm.
Lokacin da aka samar da shari'a, lokacin da fiyayyen halitta ya zo ya samar da, ya zo da saƙo daga Allah ta hanyar Jibra'il, wanda ya taƙaitu ko kuma ya keɓanci ko kuma umda ɗinsa, kulliya ɗinsa ta kasance a cikin Alƙur'ani.
Mm. Mm.
To wannan zamani ɗin, nisantar mu da zamani ɗin sai ya saka mun nisanci waɗansu hukunce-hukunce ɗin, ko kuma waɗansu hukunce-hukunce ɗin sun yi mana nisa ta yadda ba za mu iya sanin su ba, ko kuma ma in mun san su ba za mu iya fahimtar su, mu idrakin su ba, mu iya gane su, ko kuma idan mun gane su ɗin ba za mu iya gane cewar ga kaifiyar da ya kamata mu tashi mu aikata wannan aiki ɗin ba.
Mm. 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 Sun yi mana nisa. Mm. Mm. A aiwatar ba. Mm.
Don haka shi ma yana da matuƙar tasiri, kuma mutane masu fahimtar, masu kallon mu za su fahimci haka ta yadda idan muka koma madarasa ta tarihi, ta yadda za ka ga cewar mabambantan ra'ayi, kaga tarihi ne yake hakaito mana abubuwan da suka gabata, amma saboda bu'udus zamani yana da daur, yauwa sai ya kasance ana samun bambancin ra'ayi da nazariya a cikin mas'ala guda ɗaya.
Sosai. Mm. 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 Abubuwan da suka faru can baya. Nisan wannan zamani ɗin. Mahanga. Mm.
Saboda menene? Saboda nisantar wannan lokaci ɗin. Don haka Kusantar lokaci da nisantar lokaci na shi samar da shari'a ko kuma zuwan shari'a yana da daur, yana da rawar da yake takawa gurin ya kasance hukunce-hukunce ba su zama bayyanannu ba a cikin waƙi'o'i, a cikin mas'aloli wanda suka wajabta akan mukallafai, akan waɗanda suka kasance mukallafi ne ya tashi da su ko kuma ya san su, ya tashi da su, ya san kuma yadda zai aikata su.
Haka. Mm. Haka. Mm. Mm. Haka.
Wannan dalili na farko kenan.
Haka kuma in muka duba yanzu misali tun daga lokacin hijira zuwa yanzu, inda za mu ƙara tabbatar da wannan bu'udin zamani ɗin, yanzu ana magana ne fa ta shekara dubu da wajen ɗari huɗu har da wani 45 ma.
Na'am, na'am, da 400 da wani abu. Ahsantum.
To kun ga lallai zamanin akwai tsayi.
Kuma ko a wannan rayuwar tamu ta yau da kullum, rayuwar da muke yau da kullum, za ka ga cewar akwai irin wannan nisantar zamani din, nisantar lokaci yana da tasiri gurin yadda za a iya idrakin me ya faru shekara 100 baya, shekara 50 baya, kai har shekara 20 baya ma fa sai ka ga ana samun bambancin ra'ayi.
Mm. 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 Riskar abubuwan da suka faru. Mm. Tabbas. Bambancin ra'ayi tabbas.
Ko da ko wannan mas'ala ɗin ko kuma wannan ƙadiyya ɗin da ta gabata shekarun da suka gabata an dawwana ta, an rubuta ta, ko kuma irin wannan lokaci ɗin misali ma ta yadda za ka ga taskoki na adana abubuwa sun wadata kuma suna da kaifiya mai kyau ta yadda za su riƙe su tanadi abubuwan da suka gabata.
Mm. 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 Mm.
Amma duk da haka wannan nisantar lokaci ɗin idan ya huce ko da shekara ɗaya ne, sai ka ga an fito ana kamar ɗan ana samun bambancin ra'ayi da bambancin hakaito wannan al'amari ɗin.
Mm. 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 Tabbas.
Kaga kenan wannan ma a rayuwar mu ta yau da kullum idan muka duba za mu fahimci cewar lalle wannan ya yi tasiri gurin kasancewar hukunce-hukuncen da suka iso mana a wannan zamani ɗin ya kasance akwai bambancin ra'ayi da rashin bayyana su a fili da gane su sakamakon menene nisantar wannan lokaci ɗin.
Mm. Mm. Haka.
Wannan dalili na farko.
Na'am.
Dalili na biyu ya ce nisanta akan al'amarin da ya shafi masadir na shi nusus na shari'a ɗin, nassin shari'a ɗin sai ya kasance shi ma mun yi nesa da shi, ta yadda ya kasance wannan nisa ɗin shi ma ya kasance ya samar da ya taka rawa gurin ya kasance hukunce-hukunce ba su kasance bayyanannu ba akan matsalolin da suka wajabtu akan al'umma su tashi da su.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance umda ɗin abin da muke da shi a wannan shari'a ɗin tafiyayyen halitta da ya zo mana shine Alƙur'ani.
Mm. Haka.
To shi kansa Alƙur'ani ɗin, nassin Alƙur'ani ɗin ya kasance ya yi mana nisa daga lokacin da ya kasance an saukar da shi.
Mm. Haka ne. Mm.
Na'am, ba muna cewa shi kansa Alƙur'ani ɗin da akwai bambanci a cikinsa ko kuma wani abu makamancin haka ba.
Mm. Ba haka ba.
Ba abin da muke nufi ba. Abin da muke nufi shine daga lokacin da ya kasance an saukar da shi, fiyayyen halitta ya saukar, an saukar wa fiyayyen halitta, na'am, an masa wahayinsa, ya kasance misali ya koyar da shi, ya karantar da shi, ya bayyana ma'anoninsa, ya aikata shi, an aikata a aikace, an fassara shi da dukkanin hidima ɗin da ya kasance fiyayyen halitta ya yi wa wannan Alƙur'ani ɗin a matsayinsa na masdari na shari'a da sauran masadir abin da ya shafi sunna da makamantan irin wannan.
Mm. An saukar masa da shi, an masa wahayinsa. Mm. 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 Na'am.
Wannan fahimtar wancan al'umma ɗin da idrakin su to ya sha bamban da fahimtar wannan al'umma ɗin da idrakinta.
Mm. Mm. Wato ana samun bambanci wajen riskar abubuwa ɗin.
Ta yadda zai kasance ahsantum, duk da masdarin guda ɗaya ne, amma menene asalin samuwar masdarin da yadda kaifiyar da aka ba da shi, da kaifiyar da aka karɓe shi, da kaifiyar da aka fahimce shi, da kaifiyar da aka aikata shi, da wanda ya kasance shi daman saboda wannan aikin ya zo, za ka ga akwai bambanci da wanda ya kasance bayan shekara 1400 an zo ana masa irin wannan bayani ɗin.
Mm. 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 Haka.
Saboda menene? Da shi ainihin saƙon, da wanda aka saukarwa da saƙon, da kaifiyar wanda ya yi bayani ɗin, shi asalin kaga ba wanda zai kai shi iya wannan bayani ɗin, da aikata shi, da isar da saƙon, da zamani ɗin, da yanayi ɗin, da al'umma ɗin, duk yana da daur gurin fahimta da isar da saƙon da nassi ɗin yake ɗauke da shi.
Mm. Mm. Haka. Mm. Mm.
Don haka sai ya kasance to yanzu kuma da ya kasance an samu shekara 1000 da wani abu, sai ya kasance kaifiya ɗin waccan wadda da ya kasance al'umma suna za su samu irin wannan bayani ɗin, ba mamaki bi kulli suhula da dukkanin sauƙi za su iya fahimtar ahkam ɗin da yake cikin Alƙur'ani wanda ya kasance fiyayyen halitta yake so ya isar musu.
Gaskiya ne. Mm. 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 Sauƙi. Mm. Haka.
Amma sai ya kasance yanzu nassi ɗin, nisantar wannan nassi ɗin saboda zamani, sai ya kasance waɗansu abubuwa da yawa Sun shige wa wannan al'umma ɗin, sai ya kasance hukunce-hukuncen waɗansu mas'aloli ɗin, sawa'un a cikin ibada ne ko kuma a cikin mu'amala ne, ba za su iya kasancewa a bayyana ba, bayyanar da zai kasance kowannenmu idan ya buƙaci ya aikata wata mas'ala a cikin ibada ne ko kuma mu'amala ne, zai fahimce ta bi kulli suhula, ya fahimci abin da shari'a take buƙata daga gurinsa, ya fahimta, ya aikata, kuma ya yi ta yadda ya kasance shari'a take da buƙata.
Mm. Mm. Haka.
Wannan dalili na biyu kenan.
Na biyu kenan. Illa ta biyu kenan.
Dalili na uku, na'am.
Na'am.
Dalili na uku shine yanda ya kasance an yi tazwir ko kuma tadlis a cikin nusus ɗin, ta yanda ya kasance nassi ɗin ko kuma an yi taghyir tabdil, bi ma'ana maza an caccanza waɗansu abubuwa, an ɗauke wani abu an sa shi a wani a inda ba mahallinsa ba, an yi taqdim da ta'khir a hasantu, ko kuma an yi ragi, an yi ziyada,
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. An canza. Mm. Mm. Ko an rage ko an ƙara. Mm. Mm. An cakuɗa.
an yi ragi, an yi ƙari da makamantan irin wannan, wanda wannan mas'ala ɗin ta canje-canje ko kuma ta tadlisi ko kuma sakawa, wannan mas'ala ce wadda ta kasance a bayyane take.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wani zai iya kawo mana iskali a abin da ya shafi Alƙur'ani, cewar dama wannan musallin babu wannan mas'ala ɗin a tattare da shi, amma akwai wata mas'ala guda ɗaya, shine fassara shi da abin da ba shine hadafin saƙon da yake ɗauke da shi ba shi Alƙur'ani ɗin, shine abin da ake kira at-tafsiru bin ra'ayi.
Mm. Mm. Haka. Mm. Mm. Haka. Mm.
Shi wannan at-tafsiru bin ra'ayi ɗin yana daga cikin misdaƙi na inhirafi da ra'ayi da Alƙur'ani.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Da akwai a cikin aksam na inhirafi na Alƙur'ani suna nan da yawa.
Mm.
Shine kamar ya kasance har a cikin babi na ƙira'a, tunda akwai ƙira'o'i da dama, akwai wanda suke ganin cewar idan dukkanin waɗannan ƙira'o'in da muke da su sun tabbata daga fiyayyen halitta, to ta ɓangaren ƙira'a wadda take ba da ma'ana babu inhirafi.
Na'am. Mm. Haka ne. Mm. Na'am.
Amma idan ya kasance a'a, akwai ruwa, akwai ƙira'a guda ɗaya wadda ita ce wadda waɗansu malamai suka fi karkata zuwa gare ta, wadda ita ce ta zo daga gurin Imam Ali, wanda ya kasance ya fiyayyen halitta ya sanar da shi, sai suke cewa in ita ce kawai ta tabbata, to sauran ƙira'o'i ɗin za su kasance masadik ne ko kuma misalsalai ne na inhirafi a ɓangaren ƙira'a daga Alƙur'ani.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Wannan bahasi ne a mahallinsa.
Mm.
Muna kawo menene misdaƙi ko kuma misalsalai na inhirafi wanda zai iya tabbatar da cewar menene an samar da shi a cikin Alƙur'ani, ta yadda zai kasance wayansu ahkam ɗin da yawa sun ɓata ko kuma ba a iya kaiwa gare su ba.
Na'am. Mm. Haka. Mm.
Wannan na farko kenan. Na biyu, da ya kasance akwai waɗanda suka tafi cewar a cikin kalimat na Alƙur'ani ɗin sun iya ba da damar cewar ba a gurin cewar a canza wannan kalma ɗin da wata kalma a cikin Alkur'ani ba.
Mm. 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 Mm.
A'a, shi kalmar kowace tana nan a mahallinta, saboda Allah ya alƙawarin kare Alkur'ani yana nan a mahallinsa.
Haka. Kare shi. Mm.
Amma sai suka ba da dama cewar gurin fassarawa ko kuma gurin yin tafsiri ko kuma gurin bayyana ma'ana ɗin ana iya ɗaukan wannan asa a mahallin wannan, saboda menene?
Mm. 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 Haka.
A lugance suna da ma'ana iri ɗaya, amma ba mamaki a cikin abin da maƙsud, hadafi na shi Alkur'ani ɗin yake ɗauke da shi na saƙo, wannan ma'anoni ɗin a mahanga ta tafsiri na Alkur'ani, ta yadda zai kasance an fahimci saƙon da yake ɗauke da shi, zai kasance suna da bambanci.
Mm. Ko abin da ake nufi. Mm. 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 Haka.
Ko da a gurin aiki ne, inda a ma'ana zai kasance suna da ma'ana iri ɗaya, amma ko da a gurin aiki ne. Amma wasu sai suka zawwaza cewar menene, ana iya sa ɗaya mahallin ɗaya.
Mm.
Wannan suka ce misdaƙi ne na inhirafi.
Na'am.
Wasu suka ƙara da cewa misali na ƙarshe da za mu bayar shine gurin menene, talaffuz na waɗansu huruf na shi Alƙur'ani, furtawa na shi waɗansu harafai na Alƙur'ani ɗin, ta yadda ya kasance har a cikin ƙaba'il na Larabawa ya kasance menene, akwai waɗansu huruf ɗin na Larabci waɗanda ya kasance da shi aka dawwana Alƙur'ani ɗin, sai ya kasance yadda ake furta shi a wannan ƙabila ɗin daban da yadda ake furta shi a wannan ƙabila ɗin.
Mm. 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 Furtawa kenan. Na'am. Haruffai na Alƙur'ani. Mm. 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 Na'am.
Ballantana kuma idan aka zo waɗanda ya kasance ba Larabawa ba, wanda wannan yana gayyara ma'ana ɗin, ya canza ta.
Mm. Ya canja ta. Mm.
Kaga wannan suka ce duka a ƙasam ne na inhirafi, ba a shi kan kansa Alƙur'ani ɗin da suwar da ayoyi da surori da ayoyi da kalmomi da huruf da harakat ɗinsa ba, a'a, a cikin wani abu wanda ya kasance ya shafe shi, wanda ya kasance idan aka aikata shi to zai kasance ma'anar da yake ɗauke da ita zai kasance an ta gayyara ta, an baddala ta, ko.
Mm. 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 Haka.
Ko kuma wannan duk suka ce menene misalsalai ne na inhirafi.
Mm.
Wanda kuma za mu ga cewar duk wannan misalsalai ɗin da muka ambata, idan mutum zai koma cikin abin da ya shafi ulum na abin da ya shafi Alƙur'ani da tafsirinsa, zai ga cewar akwai ire-iren waɗannan masail ɗin.
Mm. Mm.
To don haka sai ya kasance ire-iren waɗannan masail ɗin sun taka rawa gurin ya kasance matsalolin da ya kasance Ƙur'ani yana ɗauke da su, wanda ya ba da hukunce-hukuncensu, sai ya kasance menene sun yi an samu ba su kasance a bayyana ba, ta yadda zai kasance kowane mukallafi lokacin da ya kasance yake so ya aikata wata mas'ala, sawa'un ibada ne ko mu'amala ne, zai iya fahimtar bi kulli suhula da dukkanin sauƙi, zai iya fahimtar meye hukuncin wannan mas'ala din sakamakon irin waɗannan taghayyirat din ko kuma tabdilat din da aka samu, canje-canjen da aka samu a cikin abin da ya shafi Alƙur'ani.
Haka. Mm. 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 Haka. Canje-canjen nan. Mm. Na'am.
Wannan kenan abin da ya shafi Alƙur'ani. Balantana kuma idan muka zo ɓangaren abin da ya shafi sunna, wanda wannan abu ne a bayyane, ta yadda ya kasance an sassaka wa'yansu a cikin wa'yansu ahadith ɗin, an caccanza wa'yansu kalmomi ɗin, an yi taqdim wa ta'khir, bal ma an sako wa'yansu ruwayoyin wa'yanda babu su an saka a ciki, an ce duk daga fiyayyen halitta yake.
Mm. Abu ne wanda yake a bayyane tabbas. Mm. Mm. Sosai. Sosai.
Wannan abu ne,
Kuma wannan ma tun a zamanin shi fiyayyen halitta ɗin aka fara.
na'am,
Haka su ma a'imma tun a zamaninsu aka fara samun irin waɗannan abubuwa ɗin.
bambancin samar da matsaltsaloli a cikin abin da ya shafi menene, a cikin abin da ya shafi sunna.
Sosai. Sunna.
Ita mas'alar tsakanin Alkur'ani da sunna ya kasance bambancin su shine ita sunna akan kanta ne aka samar da wannan inhirafat.
Mm. Mm. Haka.
Shi kuma Alkur'ani ba akan kansa ba ne, saboda shi Alkur'ani Allah ya yi kare shi.
Ba a kansa ba ne. Shi ya yi alkawarin kiyaye shi da kare shi.
Na'am, a cikin abubuwan da in aka yi amfani da su za a fahimci ma'ani ɗin Alkur'ani ɗin, to a ciki ne aka samu wannan bambanci taghayyirat ɗin da wannan tabdilat ɗin.
Mm. Mm. Haka. Tagayyara ɗin. Kuma bayan ma haka malam, in muka duba ko a yanzu a wannan zamanin, akan iya samun wasu malamai ko kuma in ce wayanda suke kiran kansu da sunan malamai, sai su janyo aya sai su ba ta wata fassara wacce wannan fassara ɗin ba ita ake nufi ba.
Na'am. Ai shine inhirafi na farko kenan da malamai suka ambata na misdaƙi na inhirafi, shine at-tafsir bil ra'ayi.
To kun ga wannan sosai. Mm. Haka. Mm. Tabbas.
Wanda kaga dalilin yin haka shine ba a samo tafsirin Alkur'ani din daga gurin waɗanda ya cancanta da umarnin Allah ta hanyar wahayi a karɓa daga gare su ba.
Mm. Haka.
Su ne fiyayyen halitta da iyalan gidansa. Wannan wanda bahasi ne yana a mahallinsa.
Mm. Mm.
Dalili na biyu, afwan, na uku kenan, wanda ya kasance hukunce-hukunce na mas'aloli ba su kasance a bayyana ba a gurin kowa, ta yadda zai kasance kowa ya iya samar da mawqifil amali, ya iya gane meye matsayin shari'a akan abin da yake so ya aikata ba.
Na'am. Mm. Na'am. Haka.
Dalili na huɗu na kusa da na ƙarshe shine ta'arud, karo da juna tsakanin hukunce-hukunce ɗin, ta yadda ya kasance ya taka rawar gani ta yadda mutane waɗanda suka kasance ba a ahalin ilimi ba, ko kuma ahalin ilimi ne amma ba a irin wannan fanni ɗin ba, wanda za su iya fahimtar idan aka samu karo da juna wanne ake takdim, wanne ake ɗauka, wanne ake ajiyewa, wani irin nau'in kare-kare ne da mu a cikin shari'a, a cikin nassi da makamantan irin wannan, wanda mun kawo misalsalai a cikin abin da ya shafi muƙaddimomin da muka yi a baya, wanda a cikin wannan darasi ɗin ko kuma a cikin wannan karatu ɗin malam ya yi magana a irin wannan ɓangarori ɗin, shin cewar a cikin duka nusus na shari'a ne ake samun karo ko kuma ba a cikin duka nusus ba ne nassosi, sannan kuma a cikin waɗanda ake samu ɗin shin ya ake iya warware wannan karo ɗin, ta ya ma ake iya fahimtar cewar yanzu akwai karo, sannan kuma ya ake warware shi, sannan aka warware wanne daga cikin su ne za a ɗauka ya aiki da shi, ɗayan ya kasance an ajiye shi ko an yi wurgi da shi gaba ɗaya ko kuma an ajiye shi zuwa ga marhala ta ƙasa ko kuma ta gaba.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Haka. Mm. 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 Ta gaba. Mm. Ko ta haka.
Wanda wannan yake nuni da cewar menene ba a shakkun cewar menene a cikin Alkur'ani babu wannan abin da ya shafi karo din.
Haka.
Amma shin Alkur'ani zai iya karo da wani nassi na shari'a ko kuma wata ka'ida ta shari'a wadda ya kasance ta tabbata a cikin ta tabbata a cikin shari'a ko kuma babu?
Mm.
In an samu ya za a warware, ya za a ma a gane, kuma ya za a ɗauki wadda ya kasance ita ce daidai a yi amfani da ita, wancan kuma ya kasance an yi wurgi da ita gaba ɗaya ko kuma an ajiye ta zuwa ga marhala ta gaba.
Mm. A warware. Na'am.
To wannan ma ya taka rawa.
Mm.
Saboda menene? Saboda daga lokacin da ya kasance an samu karo, to sai kaga wani mutumin da ya kasance mutum adi, mutumin wanda ya kasance ami da ta'abirin malamai, wanda ya kasance misali ba ahalin Ilimi a wannan fanni ɗin ba na istinbatin hukumin shar'i, zai kasance menene ya kasa gane cewar yanzu menene ya za a yi amfani da wannan hukunci ɗin domin sauke abin da ya hau kansa, saboda ya kasa iya gane cewar wanne ne zai iya kasancewa daidai da mas'alar da yake ciki domin ya aiki da shi gurin sauke abin da ya hau kansa.
Mm. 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 Na'am. Kamar gama gari dai haka. Haka.
Wannan mas'ala ta dalili na na huɗu kenan.
Na huɗu kenan.
Dalili na Na biyar na ƙarshe.
Na biyar. Wanda shine daman na ƙarshe.
Ahsantum, shine yanayi ya hukunta waɗansu hukunce-hukunce ɗin wanda suke zuwa daga gurin waɗanda fiyayyen halitta ya bar mana, su ne a imma, na cewar bayan babu shi, bayan ya yi wa fati, a koma musu, a yi tamassuki da su, a bi su, kar a gabace su, kuma kar a akkara, kar a jirkinta.
Kar a yi jinkiri.
Na'am, a bi su. Sai ya kasance yanayi da suka samu kansu na al'umma da sarakunan zamaninsu, ta yadda ya kasance sarakunan zamaninsu sun takura su, al'umma kuma sun nisance su, ba sa iya kusantar su ta yadda za su iya fahimta daga gare su.
Haka.
Sai ya kasance waɗansu hukunce-hukunce ɗin a matsayin yanzu wannan mas'ala ɗin hukuncin hukumul awwali ɗinta shine kaza, sai ya kasance yanayi ba zai ba su dama su iya isdarin wannan hukumul awwali ɗin ba, sai dai ya kasance su tafi ga marhala ta biyu, shine hukumul thanawi, wanda zai kasance misali yanayi ne ya hukunta haka. Da ba dan yanayi ba za a yi amfani da menene? Hukumul awwali ne.
Haka.
To don haka, amma yanzu idan ya kasance hukumul awwali aka fahimta daga gare su, afwan, hukumul thanawi suka yi isdar, suka fitar, sai ya kasance kuma wannan yanayi din ya canza sakamakon menene?
Haka.
Murur na Na zamani.
zamani.
Sai ya kasance yanzu kaga kenan hukumul awwali ne zai dawo mahallinsa. To sai mutane kuma sai su tafi akan menene? Hukumar thanawi, Saboda shi suka sani, shi suka ji daga gurin imami, ko kuma shi wani thika daga gurin imami ya kai musu.
Hukumar thanawi.
To wannan ma ya taka rawa gurin mutane su kasa fahimtar menene hukunci na asali, na asasi na mas'alar da suke ciki ko qadiyyar da suke ciki, ta yadda zai kasance sun yi amfani da shi gurin sauke hukuncin ko kuma wazifar da ta hau kansu ta shari'a bayan sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'annan dalilai ɗin da makamantansu su suka hukunta dole ya kasance an yi darasa a miƙa, an yi darasa mai nisa, mai zurfi, domin ya kasance misali an fitar da hukunce-hukunce wanda zai kasance sun yi daidai da masail na shari'a wanda suka zo a cikin shari'a, suka tabbata a cikin shari'a, wanda idan mutane sun so su sauke wazifar da ta kansu wadda Allah ya dora musu a dukkanin mas'aloli din waɗanda su ne a ibada ko mu'amala, sai ya kasance mutum ya koma ga wannan hukunce-hukunce din.
Mai zurfi. Haka. Haka.
Wanda wane ilimi ne sakamakon wannan natija da aka yi gare ta, sai kasance hukunci ya hukunta dole a samar da wani ilimi wanda zai ɗauki wannan muhimma ɗin, bai ma'ana mata wanda zai tashi da wannan aiki ɗin, wanda ba amma zai tashi da shi bisa asasin dalili da hujja.
Haka.
Bi ma'ana maza ta yadda zai kasance duk mas'alar da wannan ilimi ɗin ya fitar da hukuncinta, to da za a dawo ga ilimi ɗin a tambaye shi cewar meye dalilin da ya sa ka ce hukuncin abu kaza kaza ne, zai ce bisa dalili kaza da kaza da kaza da kaza waɗanda suka tabbatu a cikin shari'a.
Na'am.
Wani ilimi ne wannan? Shine ilmul fiqh, wanda shine yayi ɗaukin nauyin tahdidul mawqifil amali ga kowace mas'ala, ga kowace haditha, shine samar da mahanga ta shari'a a cikin kowace mas'ala ko kuma kowace haditha ko kuma kowace waƙi'a, sawa'un a ɓangaren ibada ne ko kuma ɓangaren mu'amala ne, Ta yadda zai kasance mukallafi wanda Allah ya kallafa wa cewar bayan ya yi imani ga wani abu da ya hau kansa wanda zai kasance ya aikata ko kuma ya bari a ɓangaren imtithal kenan, masala abin da Allah ya umarta, wanda shine zai kasance a dukkanin tasarrufat ɗinsa ya yi abin da ya shafi ibada ko mu'amala, ya yi aikata abin da ya hau kansa na daidai da shari'a, sai ya kasance ya dawo ga waɗannan hukunce-hukunce ɗin, wanda ya kasance fiqhu Ilimi na fiqhu ya yi ɗauki nauyin wannan aiki ɗin, amma bisa dalili da hujja.
Na'am. Mu'amala. Na'am. Haka.
Shi kuma wanda yake aiki a cikin wannan ilimi ɗin, har ya kasance ilimi ɗin, shi ilmul fiqh ɗin, ya kai ga wannan natijar na fitar da wa'annan hukunce-hukunce ɗin, shi ake kira da menene? Faqihi.
Na'am.
Wanda zai kasance ya tashi gurin duba duk mas'alar da aka kawo masa, gurin ya mai da ita bisa asalin asasin dalili da hujja, shine abin da ya tabbata a shari'a, abin da ya misalin kamar abin da ya shafi Alkur'ani da sunna, ya fitar da wannan hukunci din ko kuma ya fitar da hukuncin wannan mas'ala din, ta yadda zai kasance ya dawwana wannan hukunci din, sai a ce yanzu hukuncin mas'ala kaza a ibada ko a mas'ala kaza a mu'amala, hukuncin ta kaza ne.
Shine kaza. To muna godiya.
Jayyid.
Insha Allah muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Afwan.
Za mu je hutun rabin lokaci.
Khairan.
To masu kallon masu girma, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, da fatan za a dakace mu. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Insha Allah yanzu mun dawo, za mu sake haɗa ku da su malam domin mu ci gaba daga inda muka tsaya. Da fatan ana jin daɗin wannan shiri kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Allah gafarta malamin da gare ku.
Malam Muhammad, kafin mu je hutun rabin lokaci muna magana akan cewar don haka sai ya kasance bisa wa'annan dalilan da muka ambata, wa'inda suka kasance, na'am, wa'inda suka kasance sun zama dalilin da ya sa hukunce-hukunce na shari'a a abin da ya shafi mas'aloli na ibada ne ko mu'amala sun kasance ba a bayyana ba, Wadih ba ga mutane, ta yadda za su kasance sun iya sanin dukkan abin da suke so su tashi da shi a ɓangaren mu'amala ko ibada, me hukuncin wannan al'amari din.
Na'am, guda biyar. Ba su zama wadih ba. Na'am.
To don haka da ya kasance yanayi ya hukunta haka, sai aka samar da wani ilimi wanda zai yi ɗauki nauyin samar da wa'annan hukunce-hukunce ɗin a mas'aloli na dukkanin abin da ya shafi ibada ne ko mu'amala, ta yadda zai kasance lokacin da mutum yake ya tsinci kansa ko yake so ya aikata wata mas'ala a ɓangaren ibada ko mu'amala, zai koma ga wannan hukunce-hukunce ɗin, sai ya san menene mawqifin shari'a, menene shari'a ta ce akan wannan abin, sai ya kasance ya aikata in gurin yi ne, in gurin bari ne ya kasance ya bari.
Na'am. Haka. Ya bari.
Wannan ilimi ɗin shi suke kira da ilmul fiqh.
Na'am.
Amma zai kasance ya tashi da wannan aiki ɗin ne akan asasin dalili da hujja.
Ba haka nan kawai ba tare da dalili ba.
Ba haka nan kawai ba, dalili ba. Sannan shi kuma wanda zai tashi da wannan aiki ɗin a cikin abin da ya shafi wannan ilimi ɗin, shi ake kira da faqihi, wanda zai kasance ya koma zuwa ga asalin masadir na shari'a domin ya yi duba zuwa ga mas'aloli ɗin da ake so a fitar da hukunce-hukuncen, sawa'un ibada ne ko mu'amala ne, sai ya kasance ya fitar da wannan hukunci ɗin.
Haka. Haka.
Lokacin da ya kai ga natijar hukunci ɗin, wannan hukunci ɗin shi ake kira da ahkam ko kuma hukum, jam'in shi ne ahkam.
Na'am. Na'am. Haka.
Amma wannan aikin da ya yi na fitar da wannan hukunce-hukunce ɗin shi ake kira da menene? Fiqh.
Na'am.
Shi aikin, shi ilimi ɗin kuma shi ake kira da ilmul fiqh. Shi wanda ya tashi da wannan aiki ɗin shi ake kira da faqihi.
Na'am.
Ta yadda zai kasance kafin ma ya tashi da wannan aiki ɗin, shi muka yi ta bayani a baya, dole ya kasance ya san shi, ya aikata shi, ya kai ga natija, sannan kuma ya cika dukkanin sharaɗai wanda muka ambata a baya kusan su 9.
A can baya. Sharuɗ. Haka.
Sai kasance ya fitar da hukunci ɗin. To abin da ya kai ga natija akan ta shi ake kira da menene? Hukum ko kuma ahkam. Shi yasa za mu ga cewar malamanmu a yanzu tun a dama har izuwa wannan ayyam ɗin, har izuwa wa'annan
Na'am. Wannan ranaku.
ranaku ɗin namu, za mu gan su suna da wani littafi ko kuma wa'yansu takaddu ko kuma wani abu da aka dawwana aka rubuta wanda suke kira da menene? Ahkamu shar'iyya ko kuma masailu shar'iyya ko kuma ahkam ko kuma risala ko kuma risalatul amaliyya, makamantan ire-iren wa'annan duka suna da su.
Ko risalatul amaliya. Haka.
Wannan sun fitar da hukunce-hukunce ɗin ne, sun samar da hukunce-hukunce ɗin ne ta hanyar komawa ga menene? Masdarori na asali na asasi na shari'a ya suka samar da wannan hukunce-hukunce ɗin, wanda wannan aiki ɗin shi ake kira da fiqh.
Haka.
Ilimi din shi ake kira da ilmul fiqh, shi kuma menene wanda ya tashi da wannan aiki din shi ake kira da faqihi.
Mm.
Dan haka aka ce malaman mu a wannan ɓangare din ko kuma a irin wannan bahasi din, ana nufin wanda ya kasance faqihi, wanda ya kasance ya cika dukkanin sharaɗai guda tara ɗin nan, sannan kuma ya kasance misali ya san ilimi din, ya san yadda zai aikata shi, sannan kuma ya aikata ya kai ga natija, an ga natijar ta ba da menene sakamako mai kyau kafin ya fara aiki irin wannan.
Faƙihi. Mm. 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 Na'am. Mm.
Malam Muhammad, hikimar ya kasance, ko kuma kafin mu zo ga hikima ɗin, muna ta ambatar cewar dole ya kasance a koma ga malami faƙihi wanda ya kasance ya cika dukkanin sharaɗai.
Na'am. Haka.
Amma a nan guri ɗin akwai wata mulahaza, akwai wani tambihi cewar a me za a koma ga malami ɗin nan?
Mm. Mm.
Malamai suna ambata cewar za a koma ga wannan malamai ɗin ne ko kuma wannan maraji'u ɗin ko mujtahidi ɗin.
Mm. Mm.
Duk da mun bambance ma'ana bambanci tsakanin mujtahidi da marja.
Mm. Na'am.
Mujtahidi shi ba kowane mujtahidi ba ne marja, amma kowane marja mujtahidi ne.
Haka. Mm. Haka ne.
Me bambanci shine cewa lokacin da mutum ya kai wannan mustawar ta zama faqihi, to ana kiransa da menene?
Mm.
Mujtahidi. Me yasa ake kiransa da mujtahidi?
Haka.
Saboda yanzu ya iya ijtihadi, ya kai martabar da zai iya ijtihadin ta yadda ya yi ƙoƙari.
Mm. Mm.
Ijtihadi daga juhud ne, ta yadda zai yi ƙoƙari.
Mm.
Wani irin ƙoƙari zai yi?
Mm.
Ta yadda zai iya istinbadi, ya yi istikhraji, ai ya fitar da hukunce-hukunce daga ina?
Mm. Ya fito da hukunce-hukunce.
Daga cikin masdarori na asali na asasi na shari'a, kitabu wa sunna da dukkanin sauransu.
Mm.
A cikin me? Akan me? Akan dukkanin masail da ya kasance mutane wanda suka kasance sun kai ga taklifi suna da buƙatar su, sawan ɓangaren ibada ne ko kuma mu'amala ne.
Na'am. Mm.
Wannan shi ake kira da menene?
Haka.
Mujtahidi.
Mm.
Wannan aikin da zai shi ake kira da menene? Ijtihadi.
Haka.
Don haka idan yayi wannan, lokacin da ya kasance mutane suna komowa gare shi, suna amsa ta hanyar faɗinsa ko kuma ta hanyar wanda zai naƙalto musu daga gare shi ko kuma ta hanyar rubutawar da ya yi, to wannan ruju'in da suke koma gare shi domin ya kasance sun karɓi wannan hukunce-hukunce ɗin, sun aikata wanda suka shafi mas'aloli daban-daban a ɓangaren ibada ko kuma mu'amala, to wannan komawar da suke gare shi shi yake hukunta a kira shi da menene?
Mm. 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 Marja'i.
Marja.
Na'am.
Wannan a taƙaice kenan.
Mm.
Idan muka dawo kan abin da muke so misali a ɗan yi tambihi a kai shine cewar me yasa ake cewa a koma gare su?
Mm. Mm. Mm.
A koma gare su akan me? Akan abin da ya shafi matsaloli na shari'a waɗanda ya kasance akwai suna daga cikin ɗaya daga cikin rabe-rabe na hukumar shar'i.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Kamar yadda muka ambata a baya, wanda za mu yi bayani bi tafsir a nan gaba, shine shi hukumar shar'i ya rabu zuwa rabo biyar.
Mm. Mm.
Ya kasance akwai wajibi, akwai haram, akwai mubah, abin da ya halatta mutum ya yi, akwai abin da ya kasance makruhi ne in mutum bai ba, in mutum ya yi babu laifi, sannan kuma akwai abin da ya shafi ibaha.
Mm. Mm. Mm.
To su wa'annan guda biyar ɗin, idan ya kasance mas'ala ta koma menene, kamar yadda muka ambata a baya, daga lokacin da mutum ya kasance ya yi imani da Allah da addini da shari'a, to ya kasance mas'uli ne na cewar yanzu tunda ya kasance bawa na Ubangiji, akwai abin da ya hau kansa na umarni da hani, ta yadda zai kasance dukkanin tasarrufat ɗinsa, dukkanin ayyukansa, dole ya duba ya ga me shari'a ta ce yayi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Haka ne. Mm. Mm.
To daga lokacin da ya kasance kaga wannan mas'uliyar ta hau kansa, dukkan abin da zai yi dole ya kasance baya huce wannan abubuwan guda biyar.
Wannan abubuwa guda biyar ɗin.
Na'am.
Haka.
To daga lokacin da suka kasance ba sa suna daga cikin waɗannan matsaloli ɗin guda biyar ko kuma wannan aksam na hukumar shar'i ɗin guda biyar, to wajibin sa ne ya san menene mawqifin shari'a, me shari'a ta ce a yi a nan guri ɗin.
Mm.
Ba zai san meye mawqifin shari'a da ta ce a yi a nan guri ɗin ba sakamakon waɗannan dalilai guda biyar ɗin da muka ambata, ta yadda ya kasance hukunce hukunce ba su kasance a bayyana ba a gurin kowa, ta yadda zai iya gane cewar in na zo wannan abin meye hukuncin shari'a a kai.
Mm. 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 Mm.
To tunda bata kasance haka ba, dole ya kasance ya koma ga fiqhu.
Haka ne.
In ya koma fiqhu, zai koma gurin menene? Faqihi kenan, ta yadda zai kasance ya tambayi faqihi ko ya ji daga gurin faqihi ko ya gani daga rubutun faqihi ko wani ya nakalto masa daga gurin faqihi, ya hakaito masa cewar ga abin da faqihi ya ce, ga hukuncin wannan mas'alar.
Faƙihi. Mm. Mm. Haka. Mm. Mm. Ga abin da ya ce, ga abin da za a yi.
Ahsantum.
Wadda kake so ka aikata, sawan ibada ce ko mu'amala. Don haka kaga kenan a duka irin wannan matsaloli din muke nufin a irin wannan rabe-raben guda biyar na aqsam na hukumin shar'i, malamai suke nufin cewar dole a koma gurin menene?
Faƙihi.
Mujtahidi ko faqihi ko kuma malami da islahi na malaman Hausa shine mujtahidi.
Haka. Haka ne.
Amma wasu mas'aloli din waɗanda ba wannan ba, kamar misali abin da ya shafi mas'ala ta tarihi ko mas'ala ta adab, lugga misali, ko mas'ala abin da ya shafi menene ta aqaliyat, kamar abin da ya shafi mantiki da makamantan ire-iren wannan, ko mas'ala ta wata mas'aloli na thaqafa,
Wayewa na sauransu.
wayewa ko ijtima'iyya ko wani abu makamancin haka, wannan za ka koma ga malaman da suka shafi wannan mas'aloli din ne.
Haka ne.
Don haka ba wai ana nufin cewar a komai za ka bar kowane malami ba ne, a'a ka koma gurin mujtahidi. A'a, a cikin mas'aloli din da suka shafi wa'annan mas'ala ta ko kuma aqsam na hukumar shar'i shine za ka koma masa.
Haka ne.
Amma abin da ya shafi wasu mas'aloli din daban ko kuma wasu ulum din daban, wasu ilimin muka din daban, za ka koma gurin ahlin wannan ilimi din ne.
Gaskiya ne.
Allahumma illa idan ya kasance a cikin mas'alar waɗansu ulum din kamar tarihi, kamar abin da ya shafi wata thaqafa ko kuma ijtima'iyya da sauransu, akwai abin da ya shafi hukumar shar'i a cikinsa.
Haka.
To a nan ma dole a san menene mawqifil amali na shari'a akan wannan mas'ala din, wanda kuma za a sani ne idan aka koma gurin menene mujtahidi ko faqihi ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Haka. Gaskiya ne.
Don haka idan har ya kasance mas'ala bata shafi hukumin shar'i ba da rabe-rabensa, to wannan ba dole ba ne mutum sai ya koma gurin menene faqihi, bal ma menene shi ba ahlin wannan ɓangare din ba ne.
Faƙihi.
Dole ya kasance misali ka koma ga ahlin wannan abun idan kana so ka samu menene ingantaccen ilimi a wannan ɓangare din. Amma idan ya kasance ta shafi wannan ɗaya daga cikin rabe-rabe na hukumar shar'i, sawa'un ita a kan kanta ne ko kuma a'a a cikin wata mas'ala ne ta ilimi, sawa'un tarihi da sauransu ko adab, to dole a koma ga faqihi domin a san menene matsayin shari'a akan wannan al'amari din.
Haka ne. Haka.
Wannan na farko kenan. Mula abin nan tambihi na biyu shine cewar mutumin da bai kai mujtahidi ba ko faqihi ba, bai kai wannan matsayin ba, saboda me bai kai wannan matsayin ba, muƙaddara cewar a ɓangaren yake, a ɓangaren wannan ulum ɗin yake, yana ɗalibi ne ko kuma malami ne, amma bai kai wannan ɓangare, bai kai wannan matsayi ɗin ba.
Na'am. Haka. Bai kai wannan mataki ba.
To dukkan abin da zai hakaito na abin da ya shafi hukumar shar'i da wannan rabe-rabe ɗin nasa, dole ya ce ga matsayar mujtahidi ne ko kuma ga abin da mujtahidi ne ya ce a ɓangaren wannan hukunci ɗin.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ma ya kasance misali ba bai kai matsayin ba ne shi, a'a kwata-kwata ba fanninsa ba ne. Misali muƙaddara cewar misali da istilahi ba ɗalibin hauza ba ne ko kuma ba malamin hauza ba ne, shi wani muƙaddara cewar wani musaqqaf ne kawai, ko kuma wani ilimi ne da shi wanda ya kasance ijtima'i ne kawai na abin da ya shafi mutane ne, wanda shi ma yana da darajarsa da ƙimarsa a mahallinsa.
Na'am. Na'am.
To duka wannan wanda ya kasance dukkan da cewar shi malami ne ko na abu makamancin haka, amma a wani ɓangare daban na wani ilimi daban, to dole ya kasance dukkan abin da zai ambata na hukunci, sawa'un akan kansa ne ko kuma akan waɗansu al'umma ne, ko kuma za a aikata, sawa'un akan kansa ne ko kuma akan waɗansu al'umma ne daban, dole in har ya kasance yana da alaƙa da hukumar shar'i, yana cikin mas'aloli waɗanda suka kasance ɓangaren ibada ne ko mu'amala ne, to dole ya kasance tunda bai kai wannan ba ma a ɓangaren yake ba, ballantana a ce bai kai wannan martaba ɗin ba ne, a'a kwata-kwata ma ba a ɓangaren yake ba, ballantana a zo magana cewar ya kai martaba ɗin ko bai kai wannan martaba ɗin ba.
Na'am. Na'am. Haka.
Dole ya koma ga mujtahidi faqihi wanda zai kasance ya tambaye shi me hukunci na shari'a akan wannan mas'ala ɗin.
Haka.
Kuma za mu ga cewar akwai malamai waɗanda suka amsa sunansu malamai, amma a wani ɓangaren daban, ba a ɓangaren sanin hukunci na shari'a da abin da ya shafi mas'aloli na shari'a ba. Suna nan da yawa, balma akwai dubunnan al'umma a ƙarƙashinsu, amma sakamakon cewar ba fanninsu ba ne, Ko kuma a'a, fannin su ne amma ba su kai wannan mustawa ɗin ba, ba su kai wannan daraja ɗin ba ta ijtihadi ba, balantana ya kasance sun iya gano mawqifin shar'i a abin da ya shafi wannan mas'ala ɗin ba.
Na'am.
Suna komawa ne zuwa ga menene? Mujtahidai ɗin. Bal ma za ka ga cewar wani mujtahidin da za a koma gare shi, shi kwata-kwata ma ba a san shi ba. Ba mamaki ma a unguwarsu, iya unguwarsu kawai aka san shi.
Haka.
Amma za su koma gare shi menene? Saboda ya kasance sun karɓi wannan hukunci ɗin, sun san wannan hukunci ɗin, ta yadda zai kasance sun je sun aikata shi daidai da wazifar da ta hau kansu, domin ya kasance sun sauke mas'uliyar da ta hau kansu, su da al'ummar da take menene, take ƙarƙashin su.
Haka.
Sawa'un wannan al'umma ɗin abin da ya shafi iya iyalinsu ne kawai, ko kuma iya da su da mutanen unguwarsu ne kawai, ko kuma iya da su da malama da misali waɗanda suke ƙarƙashin su a ma'aikata ne ko kamfani ko wani abu makamancin haka.
Haka.
Za su yi ƙoƙari su san meye mahanga ta shari'a, duk da cewar ba maki an san su a duniya ko kuma malamai ne amma a wani fanni din, amma idan suka zo ɓangaren da ya shafi hukunci na shari'a, to ba sa ƙasa a gwiwa, za su koma gurin wanda ya kasance ya cika dukkanin wannan sharaɗai ɗin, kuma ya san guri ɗin, kuma ya marasa ya aikata, kuma ya kai ga natija, kuma natija ingantacciya ce, sai su karɓa daga gurinsa domin ya kasance sun aikata abin da ya kasance daidai da shari'a domin sauke abin da ya hau kansu na wazifar da Allah ya ɗora musu.
Haka.
Wannan mulahaza ta biyu kenan. Mulahaza ta uku, Malam Muhammad, akwai hikima mai tarin yawa gurin komawa ga domin sanin hukunci na shari'a daga gurin ahalin wannan ɓangare din, domin mutum ya kasance ya sauke abin da ya hau kansa na shari'a ko kuma na mas'uliyar da Allah ya hau kansa bayan ya yi imani da Allah da addini da shari'a.
Na'am. Na'am.
Ta yadda za ga Malam Muhammad, tun daga niyya za ka ga cewar ana gaya wa mutum ga irin nau'in niyyar da zai yi.
Na'am.
Wannan niyya din akwai hikima mai yawa a cikinta, har a zo misali ɓangaren aiki, har a zo ga natijar wannan aiki din.
Haka.
Misali, malamai suna ambacin cewar dukkan abin da mutum zai yi, ajiye wannan marhala ta batiniya, marhala ta wadda take ba a waje ba, ba a bayyana ba, a ciki ba, shine ya kasance mutum ya tsarkake niyyarsa.
Ba a bayyana ba. Haka.
Dukkan abin da mutum zai yi. Na'am, akwai abubuwan da mutum in zai yi su za a ce na farko kana buɗe littafi na fiqihu ma, afwan, na hukunce hukunce wanda ya kasance malaman fiqihu sun fitar da hukunci akan wannan mas'aloli din.
Na'am.
Kana buɗe shi, misali abin da ya shafi ɓangaren ibada, zaka ga an fara bayani ne, misali an fara magana akan masail na niyya, wanda a wa'annan mas'aloli din ko kuma a wa'annan gurare din za ka kasance niyya wajiba ce. Bal ma idan mutum bai niyya ba a wa'ansu gurare din, a wa'ansu ibadoji din, a wa'ansu mas'aloli din, rukuni ce, in mutum bai yi ba zai kasance aikinsa gabaki ɗaya gaba ɗaya babu aiki din gaba ɗaya.
Haka ne. Ba aikin ma. Wato takan zama kamar asasi na farko kenan.
Ahsantum. To idan muka ɗauki niyya ɗin bisura amma, za mu ga cewar ita akwai inda take zama wajibi, akwai kuma inda ta kasance misali ba wajiba ba ce, amma idan mutum ya yi ta zai kasance misali aikinsa ya kammalu.
Na'am. Haka ne.
Ko da a cikin mu'amala ne. Duk da a cikin mu'amalat babu wannan zancen niyya ɗin wajabci a matsayin wajibi, amma a matsayin menene, istihbabanci ko kuma ibahanci, za mu ga cewar akwai ta halacci kenan.
Haka ne. Haka.
Amma idan muka ɗauki niyya ɗin da dukkanin wa'annan anawin ɗin nata, da dukkanin ko wajibi ko ibaha ko kuma istihbabanci, za mu ga cewar wata aba ce wadda ta kasance take kai wanda ya aikata ta ga waɗansu natijoji masu tarin yawa.
Haka.
Me ita niyya ɗin? Mutum ya kasance ya tsarkake dukkan abin da zai yi, sai ya kasance ya yi wannan, ya kyautata wannan niyya ɗin. Me ake nufi da kyautata wannan niyya ɗin? In ma dai ko ya yi wannan aiki ɗin, sawan ɓangaren ibada ne ko mu'amala, ya kasance ya yi wannan aiki ɗin imtithalan li amrillah, kawai ya yi saboda mathala ko kuma aikata umarnin Allah. Wayansu malaman suka ce ko kuma ya kasance ya yi ƙurbatan ilallah, saboda ya ƙara samun kusanci da Allah. Saboda menene?
Haka.
Ya yi abin da zai kusanta shi da Allah, saboda Allah ya yi umarni zuwa wannan abun, sai ya kasance wannan abin da duk kuma dukkan abin da Allah ya umarni ga shi, za ka cewar abu ne wanda Allah yake son sa. Saboda menene? Saboda akwai maslaha a cikin yin shi.
Haka.
Wannan kenan. Na uku ita ce daraja wadda malamai suka ambata, daraja ta ƙarshe, wadda shine mutum ya yi hubban lillah. Ya kasance kawai ya yi saboda neman, saboda soyayyar, neman soyayyar Allah.
Na'am. Haka.
To wa'annan abubuwa ɗin da duk Dukkanin wani unwani mutum ya yi da ma wa'yansu anawin ɗin da malamai suka fitar bayan wa'yannan uku ɗin, to suna taimakawa mutum ya kasance dukkan abin da zai yi, zai yi shi da tsarkakakkiyar niyya ne.
Mm.
Ta yaya?
Na'am.
Ta yadda ba zai yi ƙoƙarin ya kasance ya cutar da wani ba, ta yadda ya kasance ba zai yi ƙoƙarin ya kasance ya yi wa wani hassada ba, ta yadda zai kasance ba zai yi ƙoƙarin ya kasance wannan aiki ɗin nasa ya kai shi ga natijar da wani zai yi Allah wadare da wannan natijar ba.
Mm. Mm. Mm.
Saboda menene? Saboda zai yi ƙoƙarin ya kare dukkanin waɗansu hudud da waɗansu ƙuyud na wannan aiki ɗin, ta yadda zai kasance ya yi daidai da mahanga ta shari'a da ma'anar cewar wannan abin da ya haka Allah yake so.
Mm. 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 Mm.
Sakamakon menene? Sakamakon wannan tsarkin niyya ɗin.
Haka.
Kaga kenan ta taimake shi a nan guri ɗin tun a menene baɗininsa, ta yadda za ka cewar menene aikin nasa ya kasance ya kai ga natija mai kyau sakamakon wannan.
Haka. Mm.
Bayan kuma a gefe guda akwai inaya ta Ubangiji, akwai taimako na Allah da makamantar irin wannan, bayan lada da makamantar irin wannan, mujarradin cewar menene zai yi wannan aiki din da wannan tsarkin niyya din da wannan ɗaya daga cikin anawin ɗin nan guda uku ko kuma ba su ba, shine imtithalin, ko dai saboda ya masala al'amarin Ubangiji, umarnin Ubangiji, ko kuma ya yi saboda menene neman kusanci da Ubangiji, ko kuma ya yi saboda menene soyayya Ubangiji.
Mm. Na'am. Soyayya Ubangiji.
Kaga wannan ta kai shiga wannan natija din.
Mm.
Da haka zai kasance dukkan zuciyarsa babu hikdi ga wani, babu hassada ga wani, babu batanci ga wani, babu zagi ga wani, babu cewar ya kasance ya cutar da wani ko wani abu makamancin haka.
Haka. Mm. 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 Haka.
Saboda menene? Ya tsarkake niyyarsa ta yadda za ta kare shi da yin wani abu wanda ya kasance ya saba wa shari'a, ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda duk abin da mutum zai yi saboda Allah ko soyayyar Ubangiji ko na makamancin haka, to hatman dole ya kasance ba abu ne wanda ya saba wa shari'a ba.
Haka. Haka.
Wannan na farko kenan.
Mm.
Na biyu, idan ya kasance za a rinka komawa dukkan mas'aloli, ana komawa gurin ahalin wannan kamar mujtahidi da makamantar irin wannan, a san me mawqifin shari'a akai lokacin da ya zo aikatawa a marhala ta kharij kenan.
Mm. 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 Mm.
Wannan marhalar da muka ambata marhala ta baɗini kenan.
Mm.
A marhala ta waje lokacin da zai matsala din, waccan ai niyya yayi.
Mm.
To lokacin da ya kasance zai zo ya aikata, zai kasance ya yi shi daidai da yadda shari'a ta ce, ya yi shi a inda aka ce a yi, a lokacin da aka ce a yi.
Niyya ne. Mm. Haka. Mm.
In ba shi kaɗai ba ne, abu ne wanda ake yi da wasu, da wanda aka ce a yi da shi, sannan kuma da kaifiyar da ake so a yi.
Mm. Haka.
Saboda menene? Daman ya tsarkake niyyarsa kuma ya ga menene mahangar shari'a. Ba kawai saboda misali ko ya gani ana yi ba, ko ya yi daidai da ra'ayinsa, ko ya yi daidai da ra'ayin wani wanda yake ƙaddasawa, ko yake ganin girma ko na makamancin haka, ko ya yi saboda kawai ya ga ana yi, ko wani ya ce a yi, ko na makamancin haka.
Mm. Akan wannan. Na'am. Mm.
Menene shari'a ta ce a yi? Kuma wannan yana daga cikin tasirin niyya.
Mm.
Idan ya kyautata niyyarsa, to zai ga cewar za ta turo shi, za ta hankaɗo shi, ya iya gane, ya je ya nemi cewar ya ake yin wannan abin, me mahangar shari'a akan wannan abin.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan duka menene natijar komawa zuwa ga wurin wanda ya kasance ya iya tahdid, ya iya sanin menene mahangar shari'a a wannan ɓangare din, shine mujtahidi.
Mm. Haka ne.
Natija ta uku da mutum zai kai gare ta shine zai kasance zai rinka yin ayyukansa daidai da masalih ɗinsa.
Mm.
Malam Muhammad, idan aka ce maslaha, ba irin maslaha da ta'abiri ko da fassara ta wannan zamanin da muke ciki ba.
Mm.
A ce misali duk abin da mutum zai ce me maslaha ta a ciki, ko kuma me riba ta da wannan ta'abiri din, me riba ta ko wani abu.
Na'am. Mm. Ba da wannan ba. Mm.
A'a, maslaha wadda ta kasance tabbatacciya a cikin addini. Idan muka duba ita maslaha din, kalmar maslaha, za mu ga cewar wani abu ne wanda ya kasance tabbatacce a cikin addini.
Na'am. Mm. Mm. Haka ne.
Ta yadda zai kasance dukkan abin da mutum zai yi, zai yi menene saboda samun kaiwa ga wannan maslaha din, wanda wannan maslaha din ita za ta kasance wasila zuwa ga kaiwa ga menene sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa.
Mm. Mm.
Sawa'un abu ne daman akan asasin duka wannan, akan asasin abin da zai yi shi a mawkifinsa, gurin yi ya yi, gurin bari ya bari.
Mm.
Kaga zai aikata abin da ya kasance menene halal ne, ko kuma in sa ta'bir abin da ya kasance wajibi ne, amma halal da sura ta gama gari, sawa'un wajibi ne ko ibaha ne ko kuma mustahabbi ne.
Na'am.
Sai ya kasance menene maslaharsa akan wannan al'amari din.
Mm.
Idan muka ɗauka ma muƙaddara cewar misali ba wajibi ba ne, abin da ya shafi ibaha ne ko kuma musabi ne, menene maslaharsa?
Mm. Na'am.
Maslaharsa da unwanin da wani unwani da unwanin maslahar da za ta kai shi ga sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa.
Mm.
Shin wannan al'amari din zai samu riba a duniya da lahira? Idan muka ce a duniya, mu kaddara cewar zai samu lafiya a ciki, in ba shi da lafiya zai samu wadda za ta taimake shi, lafiyar da za ta taimake shi ya inganta ibadarsa, ya samu sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa.
Mm. Mm.
Zai samu wani rabo, shi neman samun rabo, sawa'un neman samun rabo a duniya wani abu ne wanda yake ibaha, mubah ne, misali halal ne, ta yadda amma menene ya ake samun sa, ya za a in ka same shi kai tasarrufi da shi, wannan shi yake hukunta cewar shin zai kai ka ga sa'adar ka duniyar ka da lahirar ka ko kuma ba haka ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Ba maki idan mutum ya bi hanyar da ba ita kenan ba, ko kuma ya samu din amma sai ya yi mu'amala da wannan, ya yi tasarrufi da wannan abin ba ta yadda shari'a ta tanada ba, sai kai shi ga wani guri din wanda ba ya kasance wa iyaz billah ba nan ake fata ba.
Na'am. Mm.
Don haka ita maslaha da unwani na gama gari yana yin nuni, abu ne tabbatacce a shari'a, yana yin nuni da cewar dukkan abin da za ka yi ba wai saboda wani ya ce kai ba, ko kuma wani ya ga kaga ana yi ba, ko kuma kaga al'umma da yawa sun karkata zuwa ga wannan ba.
Haka ne. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ka yi dirasar cewar ko da da unwanin wannan abin halal ne ko kuma za a iya yi kowa, menene kai maslahar ka wadda shari'a ta hukunta maka kana da damar neman ta, wadda za ta kasance wasiƙa da za ta kai ka ga sa'adarka duniyarka da lahirarka.
Mm. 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 Akan wannan ɗin. Mm. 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 Na'am.
Wani yana da gayar muhimmanci.
Gashi dai saura bai fi minti 2 ba.
Na'am, don haka sai ya kasance wannan kusan ita ce natijar idan ya kasance mutane dukkanin abin da ya shafe su na matsalolinsu, sawa'un ibada ne ko mu'amala, su rinka komawa gurin abin inda ya shafi hukumar shar'i ko kuma ɗaya daga cikin aksam na hukumar shar'i da muka ambata, su koma gurin menene mujtahidi ko kuma malami da istilahin malaman Hausa shine mujtahidi ko faqihi, wanda yake tashi da ijtihadi da juhudi gurin samarwa kowace mas'ala da ake buƙatar a aikata ta, ya samar mata da mawqifil amali da ma'anar cewar menene mahangar shari'a a kanta gurin yi da bari da yanda za a yi da wa za a yi tare da shi da a lokacin da za a yi da kaifiyar da za a yi domin ya kai ga wannan samun sa'ada din ta hanyar yi saboda Allah ko kuma imtithal li amrillah, kuma yayi ya kasance yayi wannan abin a mahallinsa gurin a waqi'ul khariji kenan, sannan kuma ya kai ga maslahar da za ta kasance wasila da za ta kasance masa wasila gurin kaiwa ga sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa.
Mm. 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 To a gurguje Allah saka da alkhairi.
Wannan shi ne.
Wataƙila masu kallo za su iya cewa to shin wannan abubuwa ɗin da aka ambata dole sai kawai mujtahidi ko har wannan ma ba mujtahidi ba za a iya koma gare shi?
Ai shi ne muka yi bayani Malam Muhammad a baya.
Na'am.
Dukkan mas'alar da ta kasance za a ci tana da alaƙa da hukumar shar'i na daga cikin aksam ɗin nan guda biyar, to dole ya kasance an san an koma ga mujtahidi, ko dai ya kasance faqihi, ko dai ya kasance an ji daga gare shi kamar yadda muka ambata a baya, ko ya kasance an gani a rubuce daga gare shi, ko wani ya hakaito wanda ba shi ba yake so ya ba da hukunci na shari'a akan wannan mas'ala din, to dole ne ya hakaito ta ya ce ga mauƙifi na shari'a daga gurin wane wanda ya kasance mujtahidi ne, wanda ya kasance ya cika dukkanin shari'a, ya cika dukkanin shurut.
Mm. Mm. Mujtahidi faqihi. Mm. Na'am. Haka. Ko wani ya naƙalto. Mm. Mm. Ga mawƙifi na mujtahidi. Na'am. Haka. Mm.
Sawa'un wannan wanda zai hakaito din malami ne ko ba malami ba ne, har muka ba da misalsalan cewar wa'yansu da yawa suna iya komawa ga wurin wa'yansu domin ya kasance sun san menene mawqifin shari'a akan abin da suke so su aikata, duk da cewar su malamai ne amma ba a wannan fanni din ba, ko kuma a wannan fanni din ne amma ba su kai wannan darajar ta zama mujtahidi ba.
Ahsantum. Mm. Ahsantum. Mm. Mm. Ahsantum.
Wannan shine a taƙaice.
Jazakumullahu khair.
Afwan.
Insha Allah shukran. To masu kallon masu girma, da fatan ana amfanuwa da wannan shiri din. Insha Allah za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo filin naku ne za a iya shigowa domin a ba da gudunmawa insha Allah. Alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Insha Allah mun dawo kuma kafin mu samu saƙonku ko kuma kiranku za mu koma ga su malam. To Allah gafarta malam.
Malam Muhammad, yanzu kaga zuwa wannan gaba ɗin bayan mun ba da mun ɗan yi tambihi, mun ɗan ja hankali akan mas'aloli guda uku, za mu fahimci cewar yanzu an samar da wani ilimi wanda ya kasance yana fitar da hukunce-hukunce na kowace mas'ala
Na'am. Mm. Haka. Mm. Mm.
Ibada ne ko kuma mu'amala, ta yadda zai kasance sauran mutane waɗanda ba su iya fahimtar hukunci na shari'a ba akan mas'alolin da suke so su aikata, sakamakon dalilin waɗannan dalilai biyar ɗin da muka ambata wanda suka saka hukunce-hukunce akan mas'aloli ba su zama a bayyana ba, sai kasance an samar da wannan ilimi ɗin wanda shine ilmul fiqh, wanda sai kasance faqihi shi kuma yake tashi da wannan aiki ɗin, wanda gaba ɗaya wannan aiki ɗin shine ake kira da aiki amaliyatul istinbat, aiki na fitar da hukunci, na fitarwa ko kuma istikhraj, na fitarwa na menene? Alhukumu shar'i. Shi wannan aiki gaba ɗaya shi ake kira da menene? Aiki na fitar da hukunci na shari'a. To don haka sai ya kasance sun yi ta'arifin ilimin usul da cewa ilmul istinbat shi ilimi ne na fitar da hukunci.
Haka.
Wani irin na fitarwa? Me ake fitarwa? Ahkamu shar'iyya, hukunce-hukunce na shari'a. Shine ta'arifi na wannan ilimi din, ilmul fiqh kenan. To amma akwai wata mas'ala guda biyu da ta zo ko kuma tambaya, shin cewar akan wani asasin dalilai ko kuma akan wani manhaji shi wannan ilimi na fiqh din yake bi domin ya kasance ya fitar da hukunci na shari'a akan dukkanin mas'aloli ɗin da ya kasance mutane suna da buƙatuwa zuwa ga sanin su, domin ya kasance in sun zo kan mas'ala ɗin sun san hukuncinta, domin ya kasance sun san yadda za su yi su aikata ta a mahanga ta shari'a domin sauke wazifar da ta hau kansu. Sai suka ce yana amfani da hanyoyi guda biyu ne. Akwai hanya ta farko da ake kiranta al'adillatu ko kuma menene? Al'adillatul muhriza. Akwai hanya ta biyu kuma da ake kiranta da menene? Al'adillatul amaliyya, ko kuma ake kiranta da menene? Al'usulul amaliyya. Wanda su wa'annan hanyoyi ɗin guda biyu yana da kyau mu san me ake nufi da su, kuma mu san menene bambanci da yake tsakanin su, sannan mu ba da misalsalai domin ya kasance mun fahimce su, ta yadda za mu gane cewar faƙihi shi yake amfani da su ko kuma su yake amfani da su domin fitar da ko kuma sanin matsayar mahangar shari'a akan dukkanin mas'aloli, domin sani ko kuma kaiwa ga hukuncin wannan mas'ala ɗin. Idan aka ce ita wannan al'adillatu shar'iyya ko kuma afuwan al'adillatul muhriza ɗin nan, da ma'anar cewar ita tana haddade hukunci na shari'a ne. Daga ina? Daga cikin masdarori tabbatattu na shari'a, waɗanda ya kasance su wannan masdar ɗin sun faɗi wannan mas'ala ɗin, sun faɗi hukuncinta, sun faɗi yadda za a yi da ita. Sai ya kasance kawai me ya rage yanzu? Aikatawa. Misali, idan me waɗannan masdarori ɗin? Shine abin da ya shafi littafi ko kuma Alƙur'ani da sunna. Za ga cewar a cikin mas'aloli da dama a cikin abin da ya shafi mas'aloli da dama a cikin abin da ya shafi Alƙur'ani da sunna, sun faɗi mas'ala ɗin, sun faɗi menene hukuncinta da kuma yadda zai kasance mukallafi ya aikata ko kuma mutum ya aikata ta, da yadda zai kasance ya aikata ta daidai da mahanga ta shari'a domin ya kasance ya sauke wazifar ta hau kansa. Wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, idan ya kasance a cikin masdarori na shari'a kamar kitab da sunna kenan, Alkur'ani da sunna, sai kasance ba a sami hukunci na wata mas'ala ba da bisaraha, ai a cikin a bayyana ba, to sai ya kasance an dawo zuwa ga waɗansu ƙa'idoji ko kuma waɗansu na'am ƙawa'id waɗanda ya kasance shari'ar nan ta alkitabu wa sunna ta tabbatar da su, sai a yi amfani da su gurin ya kasance an yi istinbadi, an fitar da hukunci na shari'a ta yadda zai kasance an samar wa da wannan mas'alar da ake so a aikata, an samar mata da mawqifil amali, bi ma'ana ma za an samar mata da mahanga a shari'ance ta yadda zai kasance an aikata ta ko kuma ya kasance da kuma yadda za a aikata ta, an santa da kuma yadda za a aikata ta. Wa'annan hanyoyi biyu din su ya kasance malami faqihi a cikin ilimi na fiqhu yake bi. Amma kafin mu je ga bambancin da yake tsakanin su, fa kam da yawa Malam Muhammad, kamar yadda muka ambata a cikin abin da ya shafi dalili na farko, al'adillatu ko kuma al'adillatul muharza, za mu ga cewar ita tana zuwa da hukunci kulli ne. Na'am, a cikinta za a iya samun abin da ya shafi furo na wannan hukunci ɗin, har ma da ajiza na wannan hukunci ɗin.
Mm. Mm.
Amma hakan ya yi ƙaranci.
Na'am.
Mafi yawanci tana zuwa da abin da ya shafi menene hukunci na gama gari ne, hukum kulli take zuwa da shi.
Mm. Mm.
Kamar misali idan muka ɗauki Alƙur'ani mai tsarki, za mu ga cewar mafi yawancin hukunce-hukunce da yake zuwa da su a cikin abin da ya shafi ibada ne ko mu'amala ne, za ka ga yana zuwa da menene usul kulli, yana zuwa da usul kulliya ne.
Mm. Na'am. Mm. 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 Mm.
Dukkan sa ga hukunci ne a dunkule na gama gari yake zuwa da su, amma sai ya bar tafasil ɗinsu na abin da ya shafi furo, ɓangarorinsu da ajiza ɗinsu, waɗansu yankuna nasu, sai ya bar hukuncinsu, tafasil ɗin waɗannan abin da ya shafi ajiza da kuma furo ɗin, sai ya bawa sunna, ya bawa menene ruwayoyi kenan.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm. Haka ne.
Sai yake cewa misali idan muka ɗauki abin nan kalma ta as-salatu, za mu ga cewar kamar yadda malamai suka kai ga natija shine a cikin Alƙur'ani an ambace ta ita wannan kalma ɗin kusan yadda suka ambata kusan 67 a cikin Alƙur'ani aka ambace ta, kuma gabaki ɗayanta ko kuma kusan gabaki ɗayanta tana da alaƙa da wannan sallar da muke tashi da ita ne.
Mm. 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 Na'am. Aka ambace ta. Mm. Mm.
Wannan salloli ɗin dai da ake yi na yau da kullun, sawa'un na wajibi na ko na wajibai ne ko kuma mustahabbai ne ko kuma wa'yansu ajiza na sallah wanda suke da irtibaɗi da ita wannan sallah ɗin ta da ake tashi da ita, ta wannan su da wannan sura ɗin da wannan shakali ɗin.
Na'am. Mm. Mm.
Za ka ga wannan kalmar ta as-salatu ɗin take zuwa a cikin Alƙur'ani, ko dai da ita shakalin wannan taharrukat ɗin wanda ake kira da sallah, da ita wannan as-salatu ɗin da ita take na da alaƙa ta kai tsaye, ko kuma a'a da wani juz'i ko da wani ɓangare wanda yake da alaƙa da wannan taharrukat ɗin da wannan shakali ɗin da ake kira da sallah.
Haka. Mm. Mm. Na'am.
Amma menene baya ambatar, in ya ambaci sallah ɗin baya ambatar menene ajiza ɗinta ko kuma menene abin da ya shafi menene ɓangarorinta ko kuma tafasil ɗinta, sai dai kaɗan.
Mm. Mm. Ɓangarorinta. Mm. Mm.
Sai ba da misali da abin da ya shafi kamar lokacin sallah da misalsalai daban-daban, kamar abin da ya shafi misali abin da ya shafi azumi, abin da ya shafi zakka, abin da ya shafi khumsi da makamantan ire-iren wannan.
Mm. Mm.
Sai ka ga menene hukunci na gama gari yake kawowa.
Mm.
Amma idan ka shiga furu da ajiza ɗin, za ka cewar baya ambatar wannan.
Na'am. Mm.
A ina ake samun wannan?
Haka ne.
Ana samun sa a cikin abin da ya shafi menene sunna ko kuma ruwaya ne.
Mm. Haka ne. Kuma kamar yanzu ma wannan misalin da kuka bayar na sallah, idan muka duba Ƙur'ani ya ambaci cewa gashi an wajabta sallah, amma bai yi bayanin sallar raka'a nawa ba. Misali azahar raka'a nawa za a mata, la'asar raka'a nawa, magariba, isha.
Wacce ce? Na'am,
Kun ga sai dai a koma sunna sannan ne za a samu wannan bayanan,
ahsantum. In an samu halal, in an samu matsala, ya za a gyara da makamantan ire-iren wannan.
a gyara da sauransu. Mm.
Sai ce meye hikimar haka? Saboda shi Alƙur'ani shine dastur, shine kamar wani littafi ko kuma wanda ake komawa gare shi, wani kamar constitution ne ko kuma wani man wanda ya zo da tsari na dokoki wanda ake komawa gare shi.
Mm. Mm. Haka.
Amma menene tafasil ɗin cikinsa ana barwa menene sunna ne.
Mm. Mm. Sunna.
Na'am, a daidai nan guri ɗin ya kamata mu fahimci wani abu.
Mm. Haka.
Idan aka ce ana barwa sunna ne, ba da ma'anar da waɗansu daga cikin malamai ko kuma waɗansu mazhabobi na waɗansu malamai suka tafi a kai na cewar menene fiyayyen halitta kawai ya ban mana Alƙur'ani da sunna ba ne, ta yadda zai kasance shi wannan sunna ɗin ita take fassara wannan Alƙur'ani ɗin kai tsaye, da ma'anar cewar kowa in ya zo ya karanta wannan sunna ɗin zai fahimci saƙon da take ɗauke da shi na fassarar wannan Alƙur'ani ɗin ba.
Mm. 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 Mm.
Ba da wannan ma'ana ɗin ba, da ma'anar cewar saboda wannan ɗin idan aka ɗauki wannan ma'ana ɗin da muka ambata, to ba za a kai ga natija ba.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ta yaya? Ta yadda zai kasance an fahimci saƙon da sunna take ɗauke da shi, ta saƙon ko kuma fassarar da sunna take ɗauke da shi gurin tafsiri ko fassara abin da saƙon Alƙur'ani yake ɗauke da shi ba.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma za mu tabbatar da haka ta yadda zai kasance malamai da yawa, balma shi ya sabbaba Samar da wannan firak ɗin na mazhabobi daban-daban, ta rarraben wannan mazhabobi ɗin, ta yadda daga wannan sunna ɗin sai suka fahimci abubuwa daban-daban na daga ahsantum, na daga saƙon da Alƙur'ani yake ɗauke da shi na bayanin da wannan sunna ɗin take.
Mm. Rarrabe-rarrabe. Mm. Wannan abin da ya fahimta daban, wancan ya saɓa da wannan haka. Mm.
Ba wannan ita ce daidai ba.
Na'am.
Abin da yake daidai daga wanda ya zo daga fiyayyen halitta shine ya bar mana Alƙur'ani da itira ɗinsa.
Mm. Mm.
Itira da wace ma'ana? Da ma'anar cewar a yi riƙo da su, riƙon da iyalan gidansa kenan, riƙon da zai kasance kar a gabace su kuma kar ya kasance an jirkinta daga gare su, ta yadda zai kasance da nassi na fiyayyen halitta wanda yana nan a mahallinsa, ya menene ya kasance ya ba su ko kuma ya gadar musu da iliminsa ta hanyar sunna, ta yadda ya kasance suna amfani da wannan sunna ɗin ka wasila gurin bayyana wa al'umma saƙon da Alƙur'ani yake ɗauke da shi.
Mm. Iyalan gidansa kenan. Mm. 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 Na'am. Mm. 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 Mm.
Ta yadda zai kasance al'umma idan ya kasance wannan sunnar ce ita kaɗai suka yi amfani da ita, ba su da wannan ilimin da wannan mutanen ko kuma wannan a'imma ɗin ko kuma wannan iyalan gidan fiyayyen halitta ɗin suke ɗauke da shi, wanda suka gada daga gurin fiyayyen halitta, ta yadda zai kasance sun iya fahimtar saƙon da Alƙur'ani yake ɗauke da shi.
Na'am. Mm. Mm.
Don haka sunna a nan guri ɗin ita ka wasila ce wanda ya kasance waɗannan bayan Allah ɗin, ahsantum, yawwa, wa'annan bayan Allah ɗin da wanda ake kira da a'immatu ahlul bait, wanda fiyayyen halitta ya ban mana, suke amfani da ita gurin isar wa al'umma saƙon da Alƙur'ani yake ɗauke da shi.
Na'am. Mm. Wato kamar wata hanya ce ko kayan aiki. Na'am. Mm. Mm. Haka ne.
Da wani zai iya cewa ai ba a ambaci, idan ka ce ya ban mana Alƙur'ani da itira ne, to me yasa ba a ambaci sunna ɗin ba wanda zai kasance an amfani da ita gurin fahimtar saƙon Alƙur'ani?
Mm. Mm.
Za mu ce wannan babu buƙatar kai sai an ambata maka sunna, tunda an ambata maka asali Alƙur'ani da wanda zai maka bayanin Alƙur'ani ɗin, wasilar da zai amfani da ita gurin bayyana maka abin da saƙon cikin Alƙur'ani ɗin, babu da'in kai sai an gaya maka ita.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Saboda menene? Baka da daur a kanta. Saboda menene? Baka da rawar takawa. Saboda da kana da rawar takawa ba za a kawo wani a ce ya maka bayanin abin da ake cikin Alƙur'ani ba, sai a baka da Alƙur'ani da sunna ɗin, saboda zaka iya fahimtar saƙon cikin sunna ɗin da take ɗauke da shi gurin bayanin abin da yake cikin Alƙur'ani.
Mm. Mm. Na'am.
Amma shi wanda zai tashi da bayanin Alƙur'ani, shi tuntuni an gaya masa sunna ɗin, shi ya santa.
Mm. Mm. Haka ne. Mm.
Don haka kai yanzu kai ma khitab ɗinka daban, khitab ɗinsa daban.
Mm.
Su ne a imma. Khitab ɗin da aka yi musu shine cewar menene? Ga Alƙur'ani nan, ga wasilar da za ku yi amfani da ita gurin fahimtar ko kuma isar da saƙon da yake cikin Alƙur'ani ga al'umma bayan fiyayyen halitta.
Haka.
Kaga su menene? Fiyayyen halitta ya isar musu da wannan saƙo ɗin lokacin da yake gadar musu da iliminsa.
Haka ne.
Don haka babu daɗi ka ce kai sai me yasa kai ba ambata maka sunna a cikin riwayar da ta zo na cewar alkitabu wa sunna ba, afwan, kitabu wa itrati ba.
Mm. Mm. Ko itirati. Mm.
Saboda menene? Saboda kai ba sunna a nan guri din ba ta da mahalli.
Mm.
Kai kuma menene? Ba ka da buƙatuwar a ambata maka sunna, saboda sunnar ba ta da daur a gurinka.
Mm.
Abin da ba ta da fa'idar ambata maka, abin da yake da fa'idar ambata maka shine ga asali da za ka yi riko da shi, ga wanda za ka yi riko da shi gurin fahimtar wannan asali din.
Mm. Haka ne.
Asali shine Alkur'ani. Wa za ka yi riko da shi gurin fahimtar wannan asali din domin sanin juz'i, kulliya da juz'iyya da furu ɗin abin da ya hau kanka na masail na shari'a shine menene?
Mm. Mm. Mm.
Alkur'ani. Ga kuma wanda zaka riko da shi shine su ne a'imma.
Mm. Suna a'imma. Su ne za a koma su yi wa mutum bayanin abin da Manzon Allah ya zo da shi ko abin da shi gaba ɗaya saƙon yake ɗauke da shi.
Wannan shine ahsantum, ahsantum. Don haka babu hikima idan aka ce Alƙur'ani ne da sunna, sau mun san menene da sunna ba za a kai ga hadafi ba, shine fahimtar saƙon da yake cikin Alƙur'ani.
Mm.
Idan aka ba al'umma kawai da Alƙur'ani da sunna babu mai bayani.
Mm. Sannan ma muka duba shi Alƙur'ani rubutu ne wanda yana buƙatar sai an karanta shi. Ita ma sunna ɗin haka ne, za ta iya kasancewa rubutu ko aiki.
Ahsantum,
To don haka akwai buƙatar wanda ya san shi ya yi bayaninsa.
ahsantum. Su kuma wa'annan mutane ɗin fiyayyen halitta ya gadar musu da wannan ilimi ɗin. Ba mamaki wani mai iskali ya iya iskali, duk da ba wannan ɓangare ɗin ba mahallin mun ɗan tsawaita a wannan ɓangare ɗin.
Tabbas. Mm.
Amma menene Wani zai iya kawo iskalin cewar ai wa'yansu ba su ga fiyayyen halitta ba, ba su ga ba ma a cikin sahaba suke ba da makamantan irin wannan.
Mm.
Wannan ba maki a bisa mahangarsa da itiƙadinsa da abin da ya sani na fiqihu ko kuma na aƙida a ɓangaren mazhabar su kenan.
Mm. Na'am.
Amma abin da yake tabbatacce a cikin shari'a shine fiyayyen halitta ya gadar musu ta yaya, ta yadda ya kasance babansu su wannan a'imma ɗin na gaba ɗaya shine Sayyidul Muttaqin Imam Ali kenan.
Mm. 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 Na'am.
Ya kasance wannan tabbataccen ruwaya ce mutawatira a gurin kowa cewar yana buɗe masa ƙofa 1000 ta ilimi, a cikin kowace ƙofa 1000 akwai ƙofa 1000 ta ilimi wanda ya gadar masa.
Mm. Haka. Sannan ga hadisin ana madinatul ilm wa aliyun baba.
Wa Aliyun babuha.
Na'am.
Ire-iren waɗannan suna nan da yawa.
Mm.
Shi kuma shi ma Imam Ali haka yake ya gadarwa da ɗansa Imam Hassan.
Mm.
Ya gadar Imam Hassan ya gadarwa da ɗan uwansa Imam Hussein.
Mm.
Haka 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 kuma duka wannan da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan ulum ɗin haka yake ta tafiya, tabbatacce ne, wanzajje ne a gurin waɗannan bayin Allah ɗin.
Haka. Sosai.
Na'am, iskali, don haka iskali da za a iya kawo wani cewar waɗansu ba su ga fiyayyen halitta ba ko wani abu makamancin haka, wannan ba a mahallinsa yake ba, ba zai kasance tabbatacce ba gurin tabbatar ko kuma kora cewar wancan hadisi ɗin ba yana nufin cewar menene Alƙur'ani da itira ba ne.
Mm. Mm. To muna da baƙo. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am. To ina ga ya katse, da fatan za a sake kira. Na'am.
Don haka a taƙaice Malam Muhammad, za mu ga cewar shi Alƙur'ani yana ɗauka, yana zuwa da abubuwa waɗanda suka kasance kulliyat yake zuwa da su, sai ya kasance sunna ta yi bayanin.
Mm. Mm. Ta yi bayaninsu.
Na'am, amma ya za a fahimci shi wannan saƙon Alƙur'ani ta hanyar sunna ɗin?
Mm.
Shine ita daman sunna ka wasila ce, shine ta hanyar itira. Don haka sai ya kasance shi faƙihi yana amfani da menene dalili, hanya ta farko ita ce wadda muke kira da adilla ko kuma menene al'adillatul muhraza.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Sai ya kasance ya amfani da ita idan ya kasance wannan mas'ala ɗin ya kasance Ƙur'ani ko sunna ta ambace ta bi saraha da ajza ɗinta da kaifiyarta, sai ya kasance ya yi istinbadin wannan hukuncin wannan mas'ala ɗin, ya ce to ga hukuncin wannan mas'ala ɗin, sai ya kasance mutane sun tashi sun aikata ta.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Amma fa kam da yawa an fi samun asalin hukunci ko kuma hukunci kulli ne a ciki, amma ajiza ana samun sa a abin da ya shafi menene sunna ne ko abin da ya kama, ko kuma wasu ƙawa'id na shari'a wanda ya kasance sun tabbata a shari'a, afwan, ko kuma wasu ƙawa'id da ake amfani da su gurin istinbati na hukunci na shari'a wanda ya kasance sun tabbata a shari'a ana iya amfani da su.
Mm. Na'am. To. Mm. To akwai baƙo. Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To akwai matsalar network insha Allah. To kuma a haka dai gashi lokaci ya ƙare, muna ba da haƙuri insha Allah. To har gafarta mana, lokacin namu dai ya ƙare insha Allah.
To khairan insha Allah in muka zo sati mai zuwa sai mu ɗora.
Sai a shiri na gaba insha Allah. Muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Afwan.
To masu kallon masu girma, a madadin gidan wannan TV mai albarka Alwilaya TV Hausa da shi bakon mu Sheikh Abdulrahman Adam, da ni da na jagoranci shirin Muhammad Sufiyanu Shanuna muke maku ban kwana, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.